يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau muna 27 ga watan Ramadana, wata na ainihin wata na tara a cikin musulunci. Hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1446. Ci gaba da karatunmu, muna cikin tafsirin suratu Ibrahim. Insha Allah za mu tashi aya ta 20, 21. Wa barazu lillahi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وبرزوا لله جميعا فقال الضعفاء للذين استكبروا إنا كنا لكم تبعا، إنا كنا لكم تبعا فهل أنتم مغنون عنا من عذاب الله من شيء؟ قالوا لو هدانا الله لهديناكم سواء علينا أجزعنا أم صبرنا ما لنا من محيص.
To Allah ya ce wa barazu, wato talikai sun bayyano, lillahi, wato sun bayyano ga Allah, sun fito daga cikin kaburansu, jami'an, baki ɗaya, ai alkhala'iq, dukan talikai duk sun fito, min quburihim, daga cikin kaburansu. Wa ta'biru fihi wa ma ba'dahu wa fi ma ba'dahu bil madi, aka yi amfani da lafazin madi ga wannan da abin da zai zo baya gare. Me yasa aka yi haka nan? La tahaqquqi wuqu'ihi, saboda tabbatar abkuwar shi. Wato duk abin da yake mai abkuwa bisa ga tabbas kamar ya abku. Kaga cewa maimakon a ce wa yabruzuna lillahi jami'a, sai ce wa barazu lillahi jami'an, sun riga sun hito don abu ne tabbatacce. Haka duk abin da an ka ambata da lafazin madi cikin abubuwan da attahe, duk an luri abin da an ka lura da shi li tahaqquqi wuqu'i, tabbas abin zai tabbata. To shine malam ya ce wato sun bayyano ga Allah baki ɗayansu, lillahi jami'an lil hisabi, sun bayyano don a yi musu hisabi, wal mujazati, da kuma ba su sakamako. Za a yi hisabi, a binciki ayyuka na ƙwarai da wanda ba na ƙwarai ba, sannan za a ba da sakamakon aikin ƙwarai da wanda ba na ƙwarai ba. Hisabi shine binciken aiki. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam a wani hadisi ya ce man nuqishal hisaba uzziba, wanda an kai ma munakasha ga hisabi za a azabtar da shi. In Allah na so ya maka hisabi mai sauƙi, ba zai binciki komi na ayyukanka ba, komi za a bincika ba, sai a yi maka hisabi mai sauƙi. To binciken ayyuka don a tabbatar da aikin ƙwarai da wanda ba na ƙwarai ba, kamin a zo a auna su a ga wanda ya fi yawa. In na ƙwarai ya rinjaya, sai ya kasance mutum zai zama ɗan aljanna, in mummuna suka rinjaya zai zama ɗan wuta. To wannan binciken don a tabbatar da ayyukan shi aka ce ma hisabi. Kuma Allah Sari'ul hisabi ne, nan da nan yaka gama hisabi cikin misali rabin yini. Wal mujazati, da kuma biyan su ayyuka din, ga aikin ƙwarai da kai kuma ga sakamakon ka, ga mummunan aikin ka ga sakamakon shi. Ai kharaju min quburihim ila Allah li yuhasibahum wa yujaziyahum ala qadari a'malihim. Wato ai sun fito, kharaju, talikai sun fito, min quburihim, daga kaburansu, ila Allah, sun hito zuwa ga wurin Allah, wato wurin hisabi, li yuhasibahum, saboda Allah ya musu hisabi, wa yujaziyahum, kuma ya musu sakamako da ayyukansu, ala qadari a'malihim, gwargwadon ayyukansu na ƙwarai da miyagu. Wannan malam ya ce wal baraz al fada'u, abin da aka ce ma barazu shine al fada'u, daji. Al baraz shi sa bayan gari, saboda ana yin shi cikin daji aka ambace shi da sunan wannan wuri, aka ce albaraz, ana cewa bayan gida, bayan gari. To daji shi aka ce ma albaraz. Wa tabarraza hasala fihi, in an ka ce ko tabarraza, tabarraza fulanun, ma'ana wani ya shiga daji, hasala fihi, ya kasance a cikin daji. Faqala du'afa'u lillazina istakbaru inna kunna lakum taba'a fahal antum mughnuna anna min azabillahi min shay'in. Wa qala du'afa'u, wa qala du'afa'u, masu rauni sai su ce, kaga shi ma an zo da shi madi litahaqaqa ko shi ma, don kasan mala ya ce da wannan da bakin barazo da duk abin da an ka ambata da sigan madi, an ambace shi ne da madi, wato litahaqaqa ko. To fa qala du'afa'u, masu rauni sai su ce, ma'anan masu rauni su ne mabiya waɗanda suka bi shugabanni a cikin bata. To su mabiyan sai su ce, ai al'atba'u, shi yasa mala ya ce mabiya, sai su ce lillazina stakbaru, ga manya manya shugabanni, almatabu'ina, waɗanda abin biya. Rusimatil hamzatu, mala ya ce an rubuta hamza bil wawi, an ka rubuta ta da wawu, du'afa'u, kun ga an rubuta ta da wawu, ga hamza akan wawu. Abin da yasa aka yi haka nan, mala ya ce li anna qiyasa takhfifiha bit tashili kal wawi, saboda qiyasin sauƙaƙa ta, in ana son a yi sauƙaƙa ta, a yi tashilin ta, to wawu ake rubuta ta, du'afa'u, shi yasa sai an ka rubuta ta da wawu. Wal alifu ba'daha, shi ko alifin da ya zo baya gare ta fa, addu'afa, in kun ka duba za ku ga ga alifu nan baya mai ga wani alifin nan mai zaman banza, bai da amfani kuma ba a yi ba da shi ba. Akwai irinsu, akwai harufa waɗanda irinsu, kama wawa wanda aka amru, kun ga bai da wani amfani ga lafzin, amma kuma da duk ba a rubuta shi ya koma bai da bambanci da Umar, dole a rubuta shi. To akwai ire-iren waɗannan harufan suna nan, ba su da amfani ga lafzi, amma kuma kalmar ba ta yi ba in ba sa su aka yi ba. Ya zan kamar wawul jama'a wanda ke ga madi, katabu, qara'u, dole sai an sa wannan alfu bayan wawu, wawul jama'a. To shi ma wannan wawu sai an ka kwatanta ta da wawul jama'a, ita ma sai an ka sa mata alifun bayanta, addu'afa'u. Kun gane ko? Shi na malam ya ce wato tashbihan bi wawul jam'i, an kwatanta ta da wawul jam'i, amma kun ga ba wawul jam'i bace, ba wawul jama'a bace irin ta katabu, qara'u, sami'u, ba irin ta bace, amma kuma an kwatanta ta da ita yadda take, ita ma sai an samu ta alifin bayanta, to ita ma sai an kaza don kama su da juna.
A wani mawaƙi yake cewa afil haqqi an yu'da 30 sha'iran wa yumna'u misli wa yumna'u min ghairi rida sha'irun misli, wa yumna'u min ghairi rida sha'irun misli, kama samahu Amran biwawin mazidatin wa duyiqa bismillahi fi alifil wasli. Wani mawaki ne yake cewa haka nan, ya ce yanzu afil haqqi daidai ne, yayi daidai an yu'da 30 sha'iran, a ba mawaƙa 30, kowa a kira shi a yi mai kyauta. Mawaƙa. Wa yumna'u min duni rida sha'irun misli, a hana ma mawaƙi iri na kuma ba tare da yarda ce ba. An koyi gaskiya. Yace to aikin da sun kai, kama samahu Amran biwawin mazidatin, yayi kamar aikin da Larabawa kai, sai su ba Amru kyautar wata wawu ta ƙari wadda ba ta aikin komi. Kama samahu Amran biwawin mazidatin, kamar yadda suka ba Amru kyautar wata wawu wadda take ta ƙari ce, ba ta da wani amfani a wurin da take a labzi, amma kuma ga inda daidai a basuwa kuma an hana. Wa duwiqa bismillahi fi alifil wasli, ga bismillahi an hana mata aliful wasli ɗinta, bi ismi sai aka ce bismi, aka shahi aliful wasli nata. Ita kuma tana da buƙatar aliful wasli, an hana ta, kuma ta dace da shi. To yake cewa ai aikin da an ka yi, an ka ba mawaƙa 30, duk mawaƙan nan 30 ba su dace ba kamatai shi abin da ke kallo kenan. In har za a ba su, to shi ya cancanta a bashi. To a ce an tara mawaƙa 30, kowa an bashi kyauta, amma mawaƙi iri ne a ce an hana shi kuma ba bisa ga yadda ta yi ba. Ya ce to wannan aiki da sun kai ya yi daidai da aikin da Larabawa ka yi, su ba Amru kyautar wawu, ba buƙata an gare shi gare ta ba, illa dai sun ba shi kawai, ba ta da amfani a lafzi. Amma kuma ga inda ake buƙata, wa duyiqa bismillahi fi alifil wasli, aka takura ma bismillahi, an ka takura mata, aka kukunta mata fi alifil wasli, gabata alifil wasli ɗinta an ka hana mata, an hana ma bismillahi alifil wasli, amma kuma ga kyautar wawu ta ɗauka an ba Amru. To haka kyautar da sun ka ba waɗannan mawaƙan shi ba su ba shi ba. To ire-iren waɗannan, wannan ga addu'a fa'u, wannan alifin da an kasa, wato kamanta shi da an kai da alif wawul jama'a, shi yasa an ka koro mishi alif bayan wawu. Duk inda wawul jama'a take, irin katabu, qara'u ko ijlisu, iqra'u, za ka ga an samu ta wannan alif din bayan wawu. An gane ko? To cikin kalmomi ana samun haruffa ne ga su amma kuma ba su aiki. To kaga wannan alifin kamar haka take. To shine malam ya ce wato wa qalat du'afa'u lil ladzina istakbaru, masu rauni mabiya sun ce ga waɗannan da an manya manyan su, shugabannin su na bata, waɗanda sun ka biya, inna kunna lakum taba'a, mu fa kun san mu ne, ku ne muka bi, ku an mu mabiyan ku ne. Inna kunna, mu lalle mun kasance, lakum gare ku, taba'an mabiya. Malam ya ce wannan jam'u tabi'in, jam'in gane na tabi'u, taba'an jam'in tabi'u ne, ka gaibin wa ga'ib, kamar gaibu da ga'ib, tabi'un da tabi'un, gaibu da ga'ib, aw masdarun, ko kuma ana iya cewa a'a masdari ne, nu'ita bihi lil mubalagha, an kai zo da shi na'ati saboda mubalaga. Inna kunna lakum taba'an, taba'a ya taba'u taba'an, taba'an ana masdari da taba'an, to yana iya zama masdari, amma an zo da shi a matsayin na'ati saboda mubalaga. Duk lokacin da an ka zo da na'ati matsayin sifa, to mubalaga ce, mubalaga ce, an kai matuƙa. Wato kamar hudan lil muttaqina, an ce ka Qur'ani shari'a ne ga masu tsoron Allah, da kanshi kenan shi a shiryan maimakon hadin mai shiryarwa. To akan samu irin waɗannan. To malam ya ce wato au masdarun, ko kuma ya zama masdari shi taba'un ɗin nan, taba'an.
Wato nu'ita bihi, an kai na'ati da shi, lil mubalagati, saboda kai matuƙa. Inna kunna lakum, mu tabbas mun kasance gare ku, taba'an, mabiya, mun zama mabiya, kamar mun zama biya. To sai aka ce mun zama taba'an, kaga taba'an masdari na biya, mun zama mabiya. Hal antum mughnuna anna min azabillahi min shay'in? To tunda ku mun ka bi, ku an manya. Fa hal antum mughnuna anna, kuna iya kare muna, dafi'una al-yawma, kuna iya tunkuɗe muna a yau, min azabillahi, wani abu daga cikin azabar Allah, min shay'in, na wani abu? Shin kuna iya ture muna wani abu na azaba ga ta Allah, tunda kun san ku muka biya? Min al-ula, min waccan ta farko, wato min azabillahi min shay'in. Kun ga akwai min guda biyu, min azabillahi sannan min shay'in. To min ta farko littabayini, wato ta bayani ta, littabayini, ba tab'idiyya bace, bayaniya ce. Wasaniya, min ta biyu ita ko min shay'in littab'idi, ita ce ta wadda take nuna sashe, wato min azabillahi min shay'in, wani abu daga cikin azabar Allah. Qaddimal bayanu, sai aka gabatar da bayani, alal mubayyin, bisa ga abin bayyanawa, sai aka gabatar da min azabillahi bisa ga min shay'in, min shay'in min azabillahi, sai aka gabatar da min azabillahi min shay'in. An gane ko? Lil ihtimami, saboda himmantuwa da shi. Wa yajuzu kaunu saniya, amma malam ya ce ya halitta a ɗauki ta biyu littab'id, ita ce ka nuna sace. Fa hal antum mughnuna anna min azabillahi min shay'in, a ɗauki min shay'in ta biyu ɗin ga a ce ita ce tab'idiyya. An gane ko? Maimakon da muka ce ta farko wato bayaniya ce, ta biyu ita kuma ta mice ce muka ce, ita kuma muka ce tab'idiyya. To yana yiwa a ɗauki ta biyu littab'idi, wal'ula, kamar da an ka ɗauke ta ga bayanin da muka yi. Wal'ula, ita ko ta farko, bayanu halin, sai ta zanta bayanin hali. Ai ma'ana, hal antum mughnuna anna ba'da shay'in hala kaunikum ba'da azabillahi, hala kaunihi ba'da azabillahi. Wato kun ga kenan aka ce in aka ɗauki ta biyu tab'idiyya, ita ko ta farko sai a ɗauke ta bayanu halin, don bayanin hali, ta biyu ta farko. Ai abin kaddarawa, hal antum mughnuna anna, shin ku masu iya kare muna ne, ba'da shay'in, sashen wani abu, min shay'in? Kaga ta biyu an ɗauke ta tab'idiyya kenan. Min shay'in ai ba'da shay'in, hala kaunihi, halin kasancewa shi shay'in ɗin nan na azaba, wato ba'd azabillahi, sashen azabar Allah ne, sai a ce an ɗauke ta bayaniya. An gane ko? Bayanin hali, ba'd azabillah. To mala ya ce ko kuma awil ula, mala Abdullahi ya ce ko kuma a ɗauki ta farko maf'ulan wasaniya masdaran. Ta farko a ɗauke ta maf'uli, ta biyu ita kuma a ɗauke ta masdar. Fa hal antum mughnuna anna min azabillahi min shay'in, min azabillahi ta farko sai a ce maf'uli, maf'ulun bi. Ta biyu ita kuma sai a ce masdar min shay'in. Ai ma'ana, fa hal antum mughnuna anna ba'dal azabi, ba'dal azabi, kaga maf'ulun bi kenan. Min azabillahi ai ba'dal azabi, mughnuna anna min azabillahi, mughnuna anna ba'dal azabi, kaga ta tsaya matsayin maf'ulun bihi kenan. Ba'da igna'in, kuma sashen wadatarwa, min shay'in, min shay'in ba'da igna. Qalu, sai su shugabannin su mai da amsa, sai su mai da martani, su ce law hadana Allahu lahadainakum. Su ce ai inda Allah ya shirye da mu, ya yi mana muwafaka, ya samu muka zan mu'minai, ai da mun shirye da ku don za mu aza ku bisa ga hanyar shirya, da sai mu kira ku zuwa ga shirya, inda Mu mun samu kanmu shiryayyu inda Allah ya shirya da mu. Lada'aunakum ila huda, da mun kira ku zuwa ga shirya. Lakin dalalna fa adalnakum, sai dai mun bace, dalilna mun bace, da mun ka bace, fa adalalnakum, fa adalalnakum, mun ka batar da ku. Bace kun same mu batattu, mu ko sai muka batar da ku, mun kira ku zuwa ga bata kun bi. Makhtarna lakum illa makhtarna li anfusina fala ataba. Ai ba mu zaba muku komi ba sai abin da muka zaba makawunan mu. Abin da muka zaba makawunan ku na kawunan mu na bata, to shi na mun ka kira ku zuwa gare shi. Ashe fala ataba, babu wani zargi. Mi zargin da za ku yi mana kenan? Babu wani zargi da za ku yi mana. Inda ba mu aza ku hanya mugunya hanya, mu muka bi hanya ƙwarai ba, bacewa muka yi, mun ka batar da ku, mun ka kira ku zuwa ga bata, kun ka bi mu. Sawa'un alaina ajazina am sabarna. Sai suka ce to su shugabannin suka ci gaba da cewa to yanzu kan ai sawa'un alaina, duk ɗai take gare mu, da mu da ku duk ɗai. Ajazina, mun yi raki, am sabarna, ko mun yi haƙuri. Da rakin mu da hankurin mu, rakin mu bai amfanin mu kamar da hankurin mu bai amfanin mu. Da rakin mu da hankurin mu duk ɗai. Ai wato jaza'una wa sabruna mustawiyani alaina, rakin mu da haƙurin mu mustawiyani alaina, abin daidaitarwa ne, daidai suke gare mu, da mu yi da mu kowane mun kai duk ɗai. Ma'ana bai da amfani, hankurin mu bai da amfani, rakin mu bai da amfani. Lifawati waqatil i'tizari, dan lokacin kawo uzuri ya riga ya hurce. Wal jaza'u ablagu min al huzni, wato raki ya hi kai matuƙa bisa ga bakin ciki. Kana abin da abu na damun ka kai ta bakin ciki, to amma bakin cikin bai kai wurin raki ba, shi ko raki ya hi kai matuƙa. Me yasa? Li'annahu yasrifu al-insana amma huwa bisadadihi, don shi raki yana ainihin juyar da mutum daga abin da yake cikin shi, ya yanke shi, wa ya qata'uhu anhu, ya hana shi, shi ya yanke shi. Qalahu fil lubabi malana min mahisin. Saboda haka da mu da ku yanzu babu wanda adda wata mabauda, ba mu da mabauda, ba mu da wani abu da za mu yi wanda zai kare mu. Malja'an wa maharaban, malja'an wa maharab, ba mu da maboya ko wurin gudu. Amma na hannu fihi min al'azabi, daga abin ga da muke cikin azaba. Min hasa, daga hasa ne. Mi amma ana hasa? Idza ta'akhkhara, in ya jinkirta. Wato kenan babu wani wuri da za mu doge mu ɓoye. Wa yajuzu, yana halitta, an yakuna kalamal fariqaini, ya kasance, an yakuna, ya kasance wato kalamal fariqaini, magana ɓangarorin ga guda biyu jami'an da su mabiyan da waɗanda an ka bi duka, yana yawa ga jama'a ta wagga magana ta zanta su tasu duka. Malana min mahis. Amma law hadana Allah la hadainakum, sawa'un alaina ajazina am sabarna. Wagga magana su shugabannin da. Amma malana min mahisin, magana shugabannin ta ko magana su ta su mabiyan, ko kuma magana su ta su gaba ɗai, da mabiyan da shugabannin duka, abin da suka faɗa kenan, ai ba mu da wurin ɓoyoyo, ba mu da inda za mu laɓe daga azaba. Wal mahisu imma makanun, yana iya zama ismu makanin, mahis wurin ɓoyo, mahis kamar masjid wurin sujuda, to yana iya zama makani, ismu makanin, aw masdarin, ko kuma ya zama masdar. Mahis yana iya zama masdar, wato malana min mahisin, ba mu da ɓoyo, ba mu da ɓoyo, ba mu da wani ɓoyewa. Ruwaya annahum, an ruwaito cewa su, wannan maganganu ne waɗanda malaman tarihi ko malaman tafsiri suka kawo. Malam ya ce an ruwaito, kun ga ya zo da shi bisa ga sigatu tamaridi, ruwaya cewa ya ji za'una, ɗan wuta suna raki, yabkuna 500 amin, su yi ta kuka har shekara 500, ba abin da suka yi bayan kuka shekara 500. Fala yanfa'uhum Amma kuma wannan rakin da wannan kukan da suka yi bai amfanin su, don ba a rage musu komi na azaba. Summa yasbiruna kazalika, sannan su zo su yi haƙuri su bar kuka, su zauna shekara 500 su ma suna sun cije, sun daure, sun hankure. Summa yaquluna sawa'an alaina ajazina am sabarna, sannan su haɗu ga magana da sun faɗa. Sun yi rakin shekara 500 bai amfane su ba, sun zo sun yi hankuri shekara 500 bai amfane su ba. To sannan na za su ce sawa'un alaina ajazina am sabarna, da mu yi haƙuri da mu yi raki duk ɗai. Wa qala shaytanu.
وقال الشيطان لما قضي الأمر إن الله وعدكم وعد الحق ووعدتكم فأخلفتكم وما كان لي عليكم من سلطان إلا أن دعوتكم فاستجبتم لي فلا تلوموني ولوموا أنفسكم ما أنا بمصرخكم وما أنتم بمصرخي إني كفرت بما أشركتمون من قبل إن الظالمين لهم عذاب أليم.
To Allah ya ce wa qala shaytanu, shaytan sai ya ce, aka ce ya ce duk da ta haƙuƙe koyi, sai a zo da shi mazi saboda abin an tabbata zai faru, to kamar ya faru ne. Sai shaytan ya ce, shine Iblis. Idan aka kun sai aka ce shaytan, to shaytanu yawa gare su, amma Iblis shi azananin suna ne Iblis. To sai shaytan ya ce Iblis, lamma qudiya al'amru, lokacin da an ka riga an ka gama al'amari, an gama hisabi, dan wuta wuta, dan aljanna aljanna, dan aljanna dawama, dan wuta dawama. Wato a hakama, wato uhukima wa furiga, an ka yi hukunci, an ka kare minhu daga hukunci, an gama komi, yanzu kowa ya zauna gida ne. Wa udkhila ahlul jannati aljannata wa ahlun nari nara, an shigar da 'yan aljanna cikin aljanna. Eh? An gane ko? Su kuma 'yan wuta an shigar da su wuta. Ko a ce wa adkhala ahlal jannati aljannata wa ahlan narin nara. Wa adkhala, Allah ya shigar da ahlal jannati, 'yan aljanna, ya shigar da su aljannata aljanna, wa ahlan nari, kuma Allah ya shigar da 'yan wuta annara, su kuma ya shigar da su wuta. To washtama'u, sai su taru su 'yan wuta alaihi ga shedan, su zagaye shi, yalumunahu, su taru cikin wuta suna zargi ne, kai ka kai mu ga haka, kai kai yi kaza, kai ka batar da mu, suna zargin shedan. To shi ko shedan sai ya ba da amsa, ya ce a'a, wato inna Allaha wa'adakum wa'adal haqqi fa akhlaftukum wa wa'adtukum fa akhlaftukum. Allah ya yi muku alƙawalin gaskiya, na gaskiya Allah ya muku, kun haƙibi. Ai Allah ya yi muku alƙawalin gaskiya, kun kiya, cewa lalle lalle akwai tashin alƙiyama, lalle lalle akwai hisabi, lalle lalle akwai aljanna, akwai wuta, akwai sakamako ga ayyukan da kuka aikata. Ai Allah ya yi muku wannan alƙawalin na gaskiya, allazi la khulfa fihi, wanda alƙawalin Allah babu sabawa a ciki ne. Min idafatil mawsufi ila sifa, wannan yana daga cikin dafawa mawsufi zuwa ga sifa. Wa'adal haqqi, kaga alhaqqi shine sifa ga wa'ada, to sai an ka dafa abin nan mawsufi zuwa ga sifa. Wa'adal haqqi, wa'adal haqqi, alƙawalin gaskiya. An gane ko? To Allah ya yi muku alƙawali kuma alƙawalin gaskiya, eh? Allazi la khulfa fihi, wanda babu saba a ciki ne. Min idafatil mawsufi ila sifa, mala ya ce wannan yana cikin dafawan mawsufi Zuwa ga sifashi. Menene mausufi a nan? Wa'adal haqq, wa'adal haqq, wa'ada shine mausufi, shi an ka sifanta da alhaq, to sai an ka dafa wa'ada zuwa ga alhaqi, wa'adal haqi bil jaza'i, wato ya muku alƙawali na gaskiya cewa akwai sakamako ba'dal ba'as, bayan tashi alƙiyama. Allah ya muku wannan alƙawalin. Fasaddaqakum, kuma Allah ya muku gaskiya game da shi. Yanzu kun ga gashi abin da Allah ya gwada muku, ya faɗa muku, gashi ya tabbata. Allah ya muku alƙawalin gaskiya. Wa wa'adtukum, ni ko sai na yi muku nawa alƙawali, wa'adal batil, alƙawalin ƙarya, annahu ghairu ka'inin, cewa babu wani tashin alƙiyama, daga duniya sai Kaduna. Ba wani tashi, yi abin da ka ga dama shi ke ayaka. Duk magana tashi za a kai, ai duk magana ta wanda ya taso har yanzu ba mu ga wanda ya taso ba. Kuma su alkiyama ba su yadda ba. Fa akhlaftukum, sai ni saba maku, ma'ana nau alƙawali sai zan ba gaskiya ba. Ja'ala tabayyuni khulfi wa'adihi, ya sanya bayyana sabawa alƙawalin shi ka ikhlafin minhu, kamar sabawa ta daga gare shi. Na yi muku alƙawali amma alƙawali na bai zan gaskiya ba, nace muku babu wani hisabi, babu tashi. Likaunihi sababahu, saboda shi shedan shi asbabin wannan abin wannan sabawa. Wa ma kana li alaikum min sultani, kuma ni ban da wani ƙarhi akan ku wanda zan tilasta ku tawo ku bi ni. Ai ba da ƙarhi ni ja ku kun ka bi ni ba. Abinda shedan zai ce musu kenan. Wa ma kana li alaikum min sultan, quwwa wa qudura, ban da ƙarhi da iko, aqharukum, wanda zan tilasta ku ala mutaba'ati akan biyata, jabran, bisa ga dole. Ai ba bisa ga dole kun ka zo kun ka bi ni ba, ba tilasta ku ne ba, a ganin dama ku kun ka zo kun ka bi ni. Illa an da'autukum fastajabtum li, ba wani abu hace dai na kira ku, ku kuma kun karɓa mini kira na yi. Illa du'a'i iyyakum, ba wani abu bayan kiran da ne maku, illa kufri, zuwa kahirci, wal ma'asi, da sabon Allah. Na kira ku zuwa kahirci da sabon Allah, kun bi ni. Bi taswili, da kawatawa da na ƙawata muku kahirci, na ƙawata muku ayyukan sabon Allah, na kira ku zuwa gare su, kun zo kun bi ni. Fal istisna'u munqati'un, wannan istisna'i munqati'i ne, ba muttasil ba ne. Ana cewa istisna'i munqati idza kana al mustasna, idza kana al mustasna abin, idza lam yakun al mustasna jinsan min al mustasna minhu. Idan mustasna ba jinsin mustasna minhu ba ne, sai a ce to istisna'i munqati. Amma idan ya zama mustasna jinsun min al mustasna minhu, sai a ce muttasil. To nan Malam Abdullahi ya ce wannan istisna'i munqati ne. Saboda mi? Li'anna taswilahu laysa min jinsi sultani. Ya ce wato wa ma kana li alaikum min sultanin, babu wani iko gare ni wanda zan cilata ku zo ku bi ni, illa an da autukum, wace kiran ku dai na yi. To kira ko bai cikin iko na tilastawa. Saboda haka mala ya ce istina'in nan munqati ne. An gane ko? Munqati ne. Li'anna taswilahu laysa min jinsi sultani, don ƙawata da shedan yayi da kiran da ya musu bai cikin jinsi na iko wanda ake da shi a tilasta mutum. Ai ma'ana lakin da autukum, na dai kira ku ne kawai, fastajabtum li, kun karɓa mini. Ai asra'atum fi ijabati, kun yi gaggawa wajen karɓa mini. Kun san kullun shedan yayi kira shi gaggawa ake a karɓa. Mai kira zuwa ga alkhairi shi aka wa nauyin jiki. Amma da shedan yayi kira ya buga turu ne, za ga nan da nan an taru, mabiyanai sun taru nan da nan. To ai asratun, kun yi gaggawa fi ijabati, ga karɓa mini, li'annahu wafaqa ra'ayukum. Misa kun kai gaggawa karɓa mini? Saboda yayi daidai da ra'ayinku, an yi daidai da abin da kuka so. Dama bata kuka so, kahirci kuka so da sabon Allah. Ni ko na kira ku kun karɓa. Don haka fala talumuni wa lumu anfusakum, ga ku zarge ni, ga ku zargan bi waswasati, da waswasan da ni sa muku na kiran ku da ni zuwa ga bata, ga ku zarge ni. Faman alima annahu aduwwun, faman ulima annahu aduwwun La yulamu ala misli zalika. Don ko duk wanda an ka san maƙiyina, ai irin wanga abu ba a zargi ne akai.
إن الشيطان لكم عدو فاتخذوه عدوا.
Allah ce inna shaytana lakum aduwwun. Tabbas shaytan maki gare ku na kaga Allah bai ɓoye muku ba. Ya faɗa muku shaytan makiyin ku ne. Kuma kun san makiyin ku ne. Fattakhizuhu aduwwa, to ku riƙe shi makiya. Ku riƙe shi.
إنما يدعو حزبه ليكونوا من أصحاب السعير.
Wato yana kiran jama'a shine hizba, ƙungiyar shi, ƙungiyar shaidan, ƙungiyar shaidan kafirai, ƙungiyar shaidan masu sabon Allah, ƙungiyar shaidan yan bid'a, duk wata hanya wadda a tabbata to ƙungiyar shaidan ce biye da ita. To yana kiran ainihin ƙungiyar shi ne li yakunu min ashabi sa'ir, don su zama cikin yan wuta, ma'abuta wuta, su zama cikin da. To abin da kawai ne muku kenan, asratun fi ijabati li annahu wafaqa ra'yakum wala talumuni wa lumu anfusakum. Ku zargi kawunanku saboda ƙiyayya ta da ku bayyana take. Wanda duk ko yake maki yayi kira aka karɓa mai, to wani zargi za ka yi mai tunda ka san makiyinka ne. Ha? Wa ma ubaru nafsi inna nafsa la'amaratu bisu. Ko rayuwarka ba a ce kai mata biyayya ba saboda tana horo da mugun abu. Ijabati wa lumu anfusakum, to ku zargi kawunanku fi ijabati game da karɓa da kun kai mini, wa tarki ijabati rabbikum, da kin karɓa ma ubangijinku da kun kai, kun ka bar alƙawalin da ubangijinku ya muku, kun ka bi ni, to ku zargi kanunku. Ma ana bi musrikhikum wa ma antum bi musrikhiya. Ma ana, ni ban kasance ba, bi musrikhikum, mai cetonku. Ai ni ban iya cetonku. Eh? Ma'ana bi mugisikum, ni ba mai cetonku ba ne, min al'azabi, daga azaba. Asluhu, abin da asalin wannan kalma bi musrikhi, wato min as-surahi, as-sautu, daga kuwa ne, yayi ƙara, yayi kuwa. Wa hamzatu asraha lis-salbi, wannan hamza ta asraha, asraha to lis-salbi ta korewa ce. Akwai irin ta aqaza, ashka azala shakawahu, aqaza azala abin nan qazahu, ya gudda abin nan nashi. To irin ta ce nan asraha, ma'ana ya gudda mishi ƙarar kuwa da yayi, ya zo ya taimake shi, ya raba shi, ya gudda mai abin da yake jin tsoro. Ma ana bi muzilin sarahakum, ni ba mai gudda kuwa kuce ba, ƙarar da kun kai kuna neman ceto, to ni ba mai ceton ku ba ne in gudda muku wannan ƙarar da kuke yi, in agaje ku, ban iya agajin ku. Ma ana bi musrikhikum wa ma antum bi musrikhi. Sannan ku kuma ba masu ceto na kuke ba, ku ba ku ceto na, ni ba iya ceton ku. Bi fatahil ya'i, ana wa ya'un fata, bi musrikhiya lil jamhuri, ita qira'a jamhur, wa kasariha, ana mata kasara, bi musrikhiyi, wato li hamza, wannan ita qira'a hamza. An gane ko? Ala anna al idafata ila ya'in sakinatin, dan akan cewa ita wannan idafar da aka yi musrikhi musrikhi, an bawa shi ne zuwa ga ya'ul abin nan sakina, kamar ya'u ta gulami. An gane ko? Musrikhi an dawa shi ne zuwa ga, kaga musrikhu musrikhu ne sai an ka dafa ga ya'u, wato musrikhi. An gane ko? To a ƙa'ida in za a yi idafa sai an shahe nunu, in musanna ne, in jam'i ne sai an shahe musu nunu, abin nan nunul jam'i da nunu tasniya. In kuma mufradi ne sai a shahe mishi tanwini in za a yi idafa, saboda idafa ba ta haɗuwa tare da nunu na tasniya ko nunu na jam'i, saboda kowannensu ana cewa iwadu an tanwini fil ismil mufrad. Haka nan kuma idan mufradin ne to tanwini za a shahe. To kaga nan jam'i ne musurhina, kama a ce musurhina, kun ga haka yake jam'ul muzakkar salim. To da za a yi idafa shi Wato falamma saqadan nunu, lokacin da nunu ya faɗi, bil idafati, saboda idafa, an ka zo za a yi idafa sai nunun ya faɗi, nunu ta jam'ul muzakkar salimi musrikhina, to sai ta faɗi. To lokacin da aka ta faɗi sai ya kasance ijtama as-sakinani, yanzu sakinai guda biyu sun haɗu. Wato wannan ya'u wadda take gabanin nunul jama'a wadda aka shahe, musrikhina. To sannan ga ya'u ta wadda aka yi idafa zuwa gare ta, musrikhiya. To kaga yanzu sakinai biyu sun haɗe wuri guda, ya'un guda biyu, kaga akwai buƙatar yin idgamul mutamathilaini, a shige da nunu ya'un cikin ya'u. Ijtama as-sakinani fa hurrikat ath-thaniya, sai an kai tahrikin ya'un ta biyu. Yanzu ya'un guda biyu sun haɗe duk sakinai. Kun gane ko? To sakini ko bai ɗaukar sakini. An gane ko? Saboda sai aka yi sai aka harraka ta biyu, an ka harraka ta da fataha ko an ka harraka ta da kasara. Mafi yawa dai jamhur mun ce da fataha sun ka karanta bi musurkhiyya. Wanda ɗaya karanta bi musurkhiyya shine Hamza. An gane ko? To me yasa an ka harraka ya'un ta biyu? Liyumkinal idgamu, don idgami ya samu dama, a samu damar yin idgami. Don inda ba a yi haka nan ba idgami bai yiwa. Don ba a idgamin sakini cikin sakini yayi. An gane ko? To amma yanzu da aka yi harraka ta biyu, sai an ka samu dama, sai an ka shige da ta farko cikin ta, bi musurkhiyya, bi musurkhiyya. An gane ko? Inni kafartu bi ashraktumuni, ni na kahirce bima ashraktumuni, da abin da kun ka tara ni da shi, bi ishrakikum, na butulce mashirka ku, ba ni tare da ku. Kaga shedan ka cewa bai tare da su. Iya ya ma Allah, kun tara ni da Allah, to na butulce ma wannan, ni ba abokin tarayya Allah ba. Min qablu, tun farko, fi duniya, a can duniya abin da kun kai na tara ni da Allah, to na kahirce mishi, na butulce, ban yadda ba. Bi ma'ana tabarra'tu minhu, ma'ana na barra daga wannan shirka taku. Wastankartuhu, kuma na yi musun shi. Mala ya ce fa ma masdariya. Mala Abdullahi ya ce to wannan ma ita kuma masdariya ce. Inni kafartu bima asharaktumuni, bima, wannan ma mala ya ce masdariya ce. Qala ta'ala, Allah ya ce inna zalimina, wato kenan in an ce masdariya ce inni kafartu bima ashraktumuni, kenan ma'ana inni kafartu bi ishrakikum ko kafartu bi shirkikum, na kahirce ma shirkarku, ban tare da ku. Sai Allah ya ce inna zalimina lahum azabun alimun, lalle azzalimai su ne kafirai, su a manyan azzalimai, don duk wani zalunci ƙasa yake ga kahirci. To suna da azaba wanda yake mawale mai raɗaɗi. Aka ce alim, kun san an ce alimun masdari ne shi alim, raɗaɗi, amma abin da ake nufi da shi bagiren ismul fa'il yake, an kawo shi ne saboda mubalaga. Alimun mu'limun, kaga shi yasa sai an ka fassara shi da ismul fa'il mu'lim, mu'lim, azaba wanda yake mu'lim. Wa hikayatu misl hadha iqazul lisami'ina, to hikayatu irin wannan, me a hikima a hakaito irin wannan, a kawo ainihin irin ɗauki ba daɗi da za a yi tsakanin shedan da ‘yan wuta, me a hikima kawo shi? Mala ya ce abin da a hikima kawo shi, in ji Sheikh Abdullahi, wato iqazul lisami'ina, don faɗakar da masu saurare, don su faɗaka su jiya ga fa ƙarshen abin da ‘yan wuta za su yi da shedan ranar alkiyama in sun shiga cikin wuta. Liya tadabbaru al-awaqiba, don su lura da aqiba abubuwa, don su samu aqiba ta ƙwarai. Wala ma bayyana halal ashqiya, nan za mu tsaya ko? To sai a sa alama ko?
To insha Allah a nan za mu dakata a wannan karatun na wannan shekara ma gaba ɗaya, sai a sa alama, sai wata shekara in Allah mai iko ya nuna muna. Muna fatar Allah ya bukatoci muna alkhairi, Allah saka malam da mafificin alkhairi, Allah ƙara samu sauran rayuwarsa albarka.
Akan karantar da sunna ta ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Mu kuma da aka karanta, Allah ka ba mu ikon fahimta abin da aka karantar da mu, kuma ya ba mu ikon aiki da shi. Don haka sai a sa alama sai wata shekara insha Allah. Amma akwai tambaya.